Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce har yanzu sojojin Iran suna da ragowar ƙarfi duk da Amurka da Isra'ila suna musu illa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce hare-haren haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila sun yi wa ƙasar Iran mummunan illa a ɓangaren ƙarfin soja. Sai dai duk da haka shugaban Macron ya tabbatar da cewa ba a murkushe sojojin Iran baki ɗaya ba, har yanzu suna da raguwar ƙarfi a fafatawar da za a yi a Gabas ta Tsakiya. A rahoton tashar Al Jazeera da ta kawo, ta ce shugaba Macron ya bayyana hakan ne a ranar Laraba bayan tattaunawa ta bidiyo da shugaban ƙasashen ƙungiyar G7. Wannan kalamai na Macron na zuwa ne awa 24 bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa sun murkushe duk wani ƙarfin sojan Iran, amma da yake jawabi a taron G7 wadda shugaba Trump ya halarta, Macron ya ce duk da cewa hare-haren sun lalata wani ɓangare mai muhimmanci na makaman Iran, har yanzu ƙasar na da damar kai farmaki. A riga an yi babbar illa ga ƙarfin makamai masu linzami na Iran, amma har yanzu tana kai hare-hare kan wasu ƙasashe a yankin, don haka ba za a ce karfinta ya kare baki ɗaya ba, in ji shi. Shugaban Faransa ya kuma ce ya bar wa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana manufar ƙarshen ta yaki da kuma yadda yake son tafiyar da hare-hare kan Jamhuriyar Musulunci. Macron ya ce Trump ne zai iya fayyace menene burin ƙarshe na yaƙin da kuma hanzari da ya ake buƙata nan gaba wajen kaddamar da hare-hare kan Iran, in ji rahoton Vanguard. A ranar Laraba 11 ga watan Maris na 2026 aka shiga rana ta 12 da aka fara yaƙin Amurka da Isra'ila a ƙasar Iran, lamarin da ya yi ajalin ɗaruruwan mutane da jakkata dubbai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.